Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta haramta hukumar Hisba mai zaman kanta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta haramta kafa hukumar Hisba mai zaman kanta wadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake ƙoƙarin kafawa. Gwamnatin ta ce kafa hukumar ya saba doka kuma zai iya zama barazana ga zaman lafiyar jihar. A cikin wata takarda da gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya wa hannu a ranar 8 ga watan Disamban 2025. Gwamnatin ta ce ta gano an fara ɗaukar mutanen aiki ne a hukumance ba tare da neman izini ba. Gwamnatin ta ce hakan ya saba wa dokan hukumar Hisba ta jihar Kano. Da yake zantawa da 'yan jarida, kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Ibrahim Abdullahi Waya ya ce Hisba ce kaɗai doka ta amince da ita wajen gudanar da ayyuka a jihar. Ya ce kafa wata ƙungiya ko hukuma ta daban ba bisa ka'ida ba na iya janyo cikas ga zaman lafiya. Umarnin ya bayyana cewa babu wani mutumi ko ƙungiya da ke da ikon ɗaukar mutum aiki tare da horas da su ko tura su wata hukuma Hisba mai zaman kanta a jihar. Gwamna Abba ya kuma ayyana ayyukan hukumar a matsayin haramtattu tare da gargaɗi cewa duk wanda ya yi amfani da kayan Hisba, alamominta ko ikonta ba tare da izini ba zai fuskanci hukunci. Gwamnan ya umarci jami'an tsaro, ciki har da 'yan sanda, DSS, NSCDC da sauran hukumar tsaro, da su bincike waɗanda suka kafa sabuwar hukumar. Gwamnati ta kuma gargaɗi jama'a cewa duk wanda ya shiga, ya goyi baya ko ya haɗa kai da sabuwar hukumar zai fuskanci hukunci. An shawarci waɗanda aka ɗauka aiki su fice daga hukumar nan take tare da komawa ofishin Hisba ko karamar hukuma. Umarnin ya kuma tanadi hukunci ga waɗanda suka saɓawa doka, ciki har da gurfanar da su gaban kotu bisa laifin gudanar da taro ba bisa ka'ida ba, kwaikwayon hukumomin gwamnati da kafa rundunar tsaro ba tare da izini ba. Wannan umarnin ya fara aiki ne nan take kuma za a yaɗa shi a kafofin watsa labarun gwamnatin jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.